Gayan nan fa wani kyau yake yi ba.
Da Allah ba wani kyau da Allah. Salatin annabi ne kawai. Salatin annabi ne kawai, G-Fresh.
Salatu annabi ne kawai. So God bless you and Allah ya ƙara wa annabi daraja. Ah, hadda su Mimi a saka busassun fulawoyi? Inye? Inye hadda su Mimi? To, this is Adam Zango dai. Alƙawarin da na muku na cika. Ko? Alƙawarin da na muku na cika, kuma za mu ɗan yi takaitattun interview yanzu, wanda sati mai zuwa in kun ga dama ku ce Hamisu Breaker zan kawo muku, in kun ga dama ku ce Naziru Sarkin Waƙa zan kawo muku, zan kawo muku. In kun ga dama ku ce in kawo muku Aisha Umaira, in kun ga dama ku ce kowa kuka ce zan kawo. So yau dai Adam Zango shi ya cika nashi alkawarin, ya cika nashi wannan din. So ina so a kai shi 1000 ne yayi. Please wait mana baya. Boss man and boss.
Yeah.
Magana na farko ba.
Yes.
Akwai ƙalubale da wasu abubuwa da suke shige wa mutane hanci, wanda ni dai na sha yin iya ƙoƙari na da ɗan faɗa, saboda abu ne wanda yake ciwo kowa tuwo a ƙwarya na between kudanci da arewaci.
Eh.
Yaya aka yi kudanci take mana nisa nisa? Madan garuso garuso mana. Yanda kudanci suke mana nisa, irin wani irin nisa, is it nisan da suke mana na ƙarya ne, na packaging ne, ko kuma nisan gaske ne? Ni kuma akwai lokacin da na ji Don Jazzy ya taɓa faɗa, yake cewa talent ya fi yawa arewa lokacin da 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 can, lokacin I was very upcoming. Isa ya ne ku ba da gifts, Allah ku saki gifts, let's show some love. Yauwa, ba ƙaramin mutum na ɗauko wannan, kaman shugaban ƙasa ne. This is our Davido of the whole northern part of Nigeria. Yauwa, maganar gaskiya.
Nisan da suka yi mana ba na ƙarya ba ne, na gaske ne. Saboda Bahaushe ya ce wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi. Ta. So already kafin mu matsa mu abu na farko ma kenan, sai da muka ɗauki kusan shekara 20 beats ɗinmu ma bai ma kawo nasu ba. Su kuma sun yi beats kawai, kiɗa na arewa bai kai na kudu ba for 20 years.
Beat.
Ka fahimta? Da already su sun beat ɗinsu ya kai inda ya kai tun Omoge keep on rocking oh, Orobo.
Lokacin su Tony Tetuila, su P Square, wannan Plantashun Boiz.
Wannan lokacin beat ɗinsu Yawa yana da nauyi, mixing ɗinsu yana da kyau, mastering ɗinsu yana da kyau. Mu kuma already lokacin nanaye ne, ba mu ma bar keyboard ba ina ganin sai 2000
Kai.
2008. Saboda ina ɗaya daga cikin wanda suka fara aiki da kwamfuta a Kano. Daga Ibrahim Danko, ni ne second. Ni ne second. Aka zo Apollos, aka zo Paul, aka zo Sukus, sannan kowane wurare.
Ni Ni Paul ɗin nan na sani kawai, saboda ni kaina lokacin na yi ƙarami da yawa. Ku kuma lokacin da kai da Ali Nuhu, jama'a ku yi recording, wannan abu ne mai mahimmanci muke tattaunawa, abin da ya dame mu ne, abu na cikin gida ne, sannan kuma ku nuna wa uban gida na soyayya. Shine kawai maganar gaskiya. Saboda ni bawan Allah nan na gama, ni ban san me zan ce mai ba a rayuwa.
Ina yini?
Lafiya lau, ya kike?
Lafiya
Ka san handbag tana nan gefe, ko me za a yi?
Yana da kyau kiwon kayanta saboda miyagu.
Eh, mana ba ta yi. Eh, ho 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 hi hi hu hu, ina da yawo da adda, ha ha hi hi hu hu hu. So thank you so much.
Ka gane?
Jama'a kun ji abin, ina ganin ana nuna love, ana nuna love, ana nuna love. Muna godiya.
Ai shi G-Fresh, ai shi G-Fresh, Edel G-Fresh zai wuya ya buɗe gidan nan ƙarfe 9.
Shewar ƙarfe to shi ya gaya muna mana inda bai buɗe.
A zan Zan buɗe ƙarfe 9 mana in abin is quite.
A no, jama'a akwai game don an gayyace ni ma game wani kin yayi gayyace.
Young Rich ya tura, Young Rich ya tura.
Kace me?
Oh to shikenan dai sun tura don an gayyace ni wannan rana zan je mara ma wani baya game wurin.
Kace?
Young Rich ya ce ya tura.
Na tura kuɗin.
Okay.
Yawwa, celebration ne.
Muna godiya sarki da cika alkawari.
Muna celebrate.
Muna celebrating din legend ne.
Allah ya dukiya albarka.
Allah ya bar zumunci.
Muna celebrating din legend ne. Yawwa.
Oga Sadiq yana da abinci ya hau mana.
Wani ina Sadiq duniya?
Na Cadmas.
Hidil, hidil, hidil.
Eh, an gaishe ka ga movies. Na Cadmas.
Kai da kai sarki Oga Hidil.
Ya kamata ka hau wurin.
Alabama wala ka yana cikin aiki.
Sadiq duniya.
Sarki G Fresh, oga da kanshi.
Kaga G Fresh, kaga masu 1,000, masu 100, 500 suna ta turawa.
Allah saka muku da alheri.
Allah sarki yan arewa, Allah sarki yan arewan mu.
Ɗan comment section viewers, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi da fitar da mu daga kunya.
Allah sarki yan arewan mu.
Thank you so much.
Oga, ban ɗauki account ɗin nan ba. Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara ɗaukaka kwana da yawa.
Amin summa amin. Amin summa.
Kai.
Alƙawarin da ya yi da muka yi na program ɗin nan.
Young Rich, Young Rich.
Gaskiya ne.
Alpha.
Oga Sadiq na yi.
Sadiq duniya, ka ce wai baka ɗauki account ɗin daidai ba ko me?
Ne ban ɗauka ba.
Ok, to a ƙara kirawo ma mana.
Ango da amarya, ya kuke?
Kawai a sa shi.
Mutum miliyan 100 da suka ji waƙan nan, ko da naira naira ne, nawa aka samu a waƙan nan? Nawa aka samu a waƙan nan? Tunani na sai yake tafiya wani guri, yake tafiya wani guri. Naga wannan Tekno ɗin yaushe ya fara waƙa? Ok, Adam Zango yaushe ya fara waƙa? Ok, yaushe Sani Danja shekarar shi nawa yana rawa?
A ba daga nan take ba fa.
Mhm, ina ji, boss.
Ba daga nan take ba. Already bari ka ji maganan gaskiya. A lokacin da 'yan kudancin Najeriya suke zuwa London, America yin show, ba biyan su a kuɗi ake yi ba. Suna da society a London da America da kowace ƙasa waɗanda na Yarbawa ne da na Inyamurai, wanda su already wannan ƙungiyoyin da suke yi sun yi shekaru da yawa suna haɗa kansu a can garin. 'Yan Najeriya mazauna Germany, Inyamurai, Yarbawa, ko ina suna da haɗin kai, suna da kuma sun san junansu. So idan za a kawo Bayarabe, Yarbawa ne za su ce to shikenan, za mu har haɗa ɗan kuɗi mu saya mai ticket ya zo, accommodation ɗin shi, feeding da komai da komai da 'yan canjin da za a iya bashi in ya gama show ɗinsu. Tun ba sa iya kama irin su menene, Mai Arena, na manta gurin, tun ba sa iya kama gurin wannan gurin.
O2 Arena. O2 Arena na London.
Kafin ma O2, ai O2 sai shege, sai wanda ya isa. So tun kafin ma a zo nan sai dai su dan kama dan. Assalamu alaikum mutane, masoya, makiya, magauta. A jiya na yi live na G-Fresh, har an yi min kyauta. Sai na ga ana ta yawo ana cewa an min kyauta, na yi roƙo an bani 100,000, na ce Allah sarki. Ba kuma sani ba wallahi 3,800,000 na samu. Bayan na sauka daga live ɗin ma an ci gaba da tura min kuɗi. Ina tsammanin har yanzu ma ina ganin masu 500, naira 100, naira 50. So ku ci gaba da yaɗawa, 3,800,000 aka bani kuɗin waƙa da G-Fresh, ba kyauta aka bani ba. Kuɗin da zai biya ni in yi featuring ɗinsa. Kun ga wannan waƙa ta G-Fresh ɗin ai ta yi tsada ko? Dan ni ba taɓa biya na haka ma na yi featuring ba.